Anani ce, ga tanan ga ku. A cikin garin Sinasir akwai wani sarki mai 'ya'ya biyu, mace da namiji. 'Yar budurwar sunanta Rashida, shi kuma ɗan saurayin sunansa Mu'azzam. Hakanan a wannan garin akwai wata mata mai suna Hajiya Saude. Hajiya Saude tana da 'yan mata guda biyu, wato Amal da Jauhar. Duk da cewa Amal da Jauhar sun zama 'yan mata, mahaifiyarsu wato Hajiya Saude babu kalan aikatau ɗin da ba ta yi domin ta ba su kyakkyawan rayuwa. Duk gidan wani attajiri a garin Sinasir, Hajiya Saude ta taɓa musu aiki a gidan. Tana wahala sosai kuma hakan ya sa 'ya'yanta cikin damuwa. Ba sa son su ga mahaifiyarsu a cikin wahala. Sabida haka suka yanke shawarar taimaka mata. Jauhar ta ce, "Amal, ni fa ina da yadda zan yi in taimaka wa Umma." Amal ta ce, "Gaya min." Jauhar ta ce, "Akwai wata tsohuwa da na taɓa taimakawa a hanyata ta dawowa daga makaranta. Ta faɗa min wasu abubuwan da zan faɗa idan ina so in zama bishiya mai furanni masu ƙamshi, kuma in sake rikiɗa in zama mutum idan ina so. Amma akwai sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine ba a tsinkar furannin a cikin hanzari, yadda ganyen ba zai yage ba. Za ki ɗebi ruwa a bokiti biyu. Bokiti na farko za ki zuba min bayan na gama faɗan abubuwan da ta gaya min. Bokiti na biyu kuma za ki zuba min bayan kin gama tsinkar furannin, sai na dawo mutum. Sai mu je mu siyar da furannin a gidajen attajirai mu samu kuɗi mu taimaka wa Umma." Amal ta ce, "Kai, ai kuwa wannan abu ne mai kyau. Amma fa kada mu bari Umma ta sani, don idan ta sani to lalle ba za ta yadda ba." Jauhar ta ce, "To, zo mu je bayan gida mu gwada." Amal ta ɗebi ruwa a bokitai biyu. Ita kuma Jauhar ta ɗauki kwanduna biyu da za a zuba furannin. Suka isa bayan gida. Jauhar ta shati fili ta zauna. Sai kuwa ta fara faɗin abubuwan da tsohuwa ta koya mata. Da ta gama, Amal ta zuba mata ruwa. Sai kuwa ta rikiɗa ta zama bishiya mai furanni masu kyau da ƙamshi. Duk bayan gidansu kuwa ya cika da ƙamshi mai daɗin gaske. Amal ta sa hannu ta tsitsinki furannin nan a hankali, ta cika kwandunan nan da su. Ta ce, "Yauwa, wannan ma sun isa haka. Idan muka siyar da waɗannan, za mu samu kuɗi kuwa ba laifi." Sai ta ɗauki ɗaya bokitin na ruwa, sai ta zuba a bishiyar. Sai Jauhar ta rikiɗa ta dawo mutum. Sun yi matuƙar farin ciki, sai kowace ta ɗauki kwando ɗaya na furannin. Jauhar ta yi hanyar gidan sarki tana tallan fure. Amal kuma ta nufi wajen gari ita ma tana tallan fure. Da Jauhar ta isa ƙofar gidan sarki, sai ta ɗaga murya ta ce, "A sai furanni masu daɗin ƙamshi." Sai kuwa 'yar sarki wato Gimbiya Rashida ta jiyo ta. Ta kuwa ruga da gudu ta sanarwa mahaifiyarta cewa ta ji ana tallan fure a ƙofar gida. Tana so a siya mata. Mahaifiyar tata ta sa aka je aka shigo da Jauhar cikin gida. Nan da nan kuwa gidan ya cika da ƙamshi. Sarauniya ta ce da Jauhar, "Nawa kwandon furen nan?" Jauhar ta ce, "Ban sa masa kuɗi ba, duk abin da kika yi niyya ki bayar." Sarauniya ta ba ta kuɗi mai yawa. Jauhar ta yi godiya ta tafi gida. Tana zuwa ta tarar cewa Amal ma ta dawo. Ita ma da kuɗi da yawa a hannunta. Ita kuma babban ɗan kasuwan garinsu ne ya sayi nata. Duka suka yi farin ciki. Sun so su ɗauki kuɗin su kai wa ummansu. Amma suka yi tunanin amsar da za su bata idan ta tambaye su yadda aka yi suka samu kuɗaɗe masu yawa haka. Sai suka yanke shawarar dakatawa tukun, su ci gaba da tara kuɗin, daga baya su sanar da ita. To kullum Jauhar sai ta kai fure gidan sarki an siya. Ita kuma Amal kullum sai ta kai gidan wannan attajirin shi ma ya siya. A can gidan sarki, Yarima Mu'azzam yana mamakin abin da ke sa gidansu wani irin ƙamshi mai daɗi a 'yan kwanakin nan. Ya ce, "Wai ni, daga ina ake siyo wannan turaren mai ƙamshi haka?" Sai wani bafade ya ce, "Ranka ya daɗe, ba turare ba ne. Wata baiwar Allah ce kullum take kawo wa Gimbiya Rashida furanni masu daɗi take siya, su suke sa gidan ƙamshi. Kaga wasu ma a nan." Yarima Mu'azzam ya kalla, ya ce, "Ai kuwa waɗannan furannin masu kyau ne. Ga ƙamshi.
Zan so in san a inda take siya kuwa. A ina wannan yarinya take da zama? Bafadan ya yi wa Yarima kwatancen gidansu Jauhar. Shin kun taɓa ordering ɗin abu an kawo muku what I ordered versus what I got? Abin da ciwo gaskiya, amma a Finat Furnitures ba haka suke ba. Exactly abin da kika ordering shi za a kawo miki. Lokacin da na ci karo da accounts ɗin Finat Furnitures, abin da ya fara ɗaukan hankalina shine yadda naga suna iya kwaikwayon designs ɗin furnitures ɗin waje, su yi a nan gida kuma su yi shi sak babu bambanci. That is very impressive. Ina incoming amare ko kuma mamas ɗina da suke son canja furnitures ɗinsu? Ku garzaya Finat Furnitures yanzu domin a muku gadaje, kujeru, dining table, center table, TV console, TV stand da ma duk wasu kayan furnitures da kuke so yanzu a farashi mai sauƙi. Suna nan a Dogon Ƙarfe, adjacent to Custom House, Jos, Plateau State. Kuna iya tuntuɓar su a WhatsApp akan wannan lambar kamar haka: 08053548529. Finat Furnitures sun rasa account ɗinsu na Instagram inda suke da mabiya da yawa, amma ga backup ɗinsu nan, wato @FinatFurniturePlugBackup. A TikTok kuma sunansu Furniture by Finat Jos. Ku shiga DM ɗinsu yanzu domin siyan furnitures ɗinku a farashi mai rahusa kuma ku daɗe kuna moran kayanku. Na gode. Washe gari kuwa da sassafe, Yarima Mu'azzam ya nufi gidan. Sai dai da isarsa bai kusa kai ba, sai ya ɗan jingina a jikin wata bishiya da ke kusa da gidan. A nan ne fa ya hango abin da bai taɓa gani ba a rayuwarsa. Ya hango yadda Jauhar ta rikida ta zama bishiya mai furanni da yawa. Da yadda Amal ta sa hannu ta tsitsinka ta cika kwandunan nan da su. Da yadda Jauhar ta sake rikida ta koma mutum. Ya ce, "Ikon Allah, in baka mutu ba, ka sha kallo. Me zan gani haka? Abin al'ajabi, ga ta kuwa kyakkyawa da ita." Nan da nan ya zaburi doki sai gidan amininsa. Ya je ya kwashi bayanin duk abin da ya gani, ya faɗa masa. Ya ce, "Kyakkyawa ce abokina, ga ta da abin mamaki. Da idona na ga yadda ta rikida ta zama bishiya, sannan ta sake rikida ta koma mutum." Yana faɗa yana murmushi. Abokinsa ya ce, "Ai shi kenan, sai ka gaya wa sarki ya aura maka ita." Suka yi dariya. Yarima Mu'azzam ya koma gida. Da isarsa ya sanarwa mahaifiyarsa, wato sarauniya, cewa ya samu macen da yake so ya aura. Sarauniya ta yi farin ciki matuƙa, domin an daɗe ana roƙonsa da ya yi aure yana cewa bai samu wacce yake so ba tukun. Sabida haka, ba ta yi wata-wata ba ta je ta sanarwa sarki wannan labari. Shi ma ya yi murna sosai, ya sa aka je aka gayyato masa mahaifiyarsu Jauhar da Amal. Da dakarun sarki suka isa gidan suka gaishe ta, sai suka ce mata, "Sarkin garin Sinasir yana gayyatar ki babban liyafar da aka shirya miki gobe da safe, domin magana akan ‘yarki mai fure." To fa, hankalinta ya tashi matuƙa, ‘yata mai fure kuma? Ta je ta kira su. "Jauhar, Amal, me kuka je kuka aikata? Me yasa sarki yake gayyata ta gidansa? Kuma wace ce ‘yata mai fure?" Nan fa Amal ta san cewa asirinsu ya tonu. Suka faɗa mata gaskiyan abin da ke faruwa. Suka nuna mata yadda Jauhar ke rikida ta zama bishiya, sannan ta koma mutum, da yadda kowacce ke zuwa ta siyar da nata, da kuɗin da suke tara mata, amma ba su san yadda za su bata ba. Hajiya Saude ta ce, "Na ga ta kaina ni Saudatu. Yanzu yaran nan abin da kuke yi kenan ina da rai ban mutu ba? Wa ya sa ku? Menene haka?" Suka ce, "Ki yi haƙuri Umma, ki yafe mana, so muke mu taimaka miki, ba ma son mu ganki cikin wahala."
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Washe gari Hajiya Saude ta tafi gidan sarki tana ɗarɗar. Ta shiga ta tarar da sarauniya suna zaune a kan dining table wanda ke cike da abinci kala-kala. Ta tarye ta da murmushi suka gaisa. Sannan ta gaya mata dalilin gayyatarta. Nan ne fa hankalinta ya kwanta, sai ta yi murmushi ta ce, "Ranki ya daɗe, wa zai ƙi jinin sarauta? In dan wannan ne, ai ba komai, zan ko sa musu albarka." Sarauniya ta ce, "To, muna godiya." Aka sa rana, aka yi gagarumin bikin a garin wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Jauhar ta auri Yarima Mu'azzam, ita kuma Amal Ta auri babban ɗan kasuwan nan wanda yake siyan fure a hannunta kullum. A rana ɗaya aka yi musu auren, baƙi kuwa kamar garin zai yage. Bayan 'yan bikin sun watse. A can fada, Yarima Mu'azzam ya ce da amaryarsa Jauhar, "Ina so ki min wani abu, amaryata." Ta ce, "Menene?" Ya ce, "Ina so ki rikida ki zama bishiyar furanni masu kyau da daɗin ƙamshi. Ƙamshi ya karaɗe ko'ina a fadar nan." Ta ce, "Me ka ce?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, ba sai kin ɓoye min ba, na ga komai da idanuna, Jauhar. Na san ke mace ce mai cike da abin al'ajabi. Ke kuwa amaryata, ki min abin da nake so mana." Ta ce, "To shi kenan." Ta masa bayanin sharaɗin abin, wato dole ne ya kula wajen tsinkar furannin. Sai suka tafi wani ƙaton farfajiya a gidan, suka ɗebi ruwa a bokitai biyu. Sannan Yarima Mu'azzam ya yi yadda ta umarce shi. Kullum sai Yarima Mu'azzam ya sa Jauhar ta rikida ta zama bishiya, domin shi ma'abocin son ƙamshi ne. Wata rana kuwa suna cikin yin hakan, sai ƙanwar Yarima, wato Gimbiya Rashida, ta hango su ta tagarta. Ai kuwa ta ji haushi, ta ce, "Au, kullum ya Mu'azzam yake samun furanni masu yawa haka, amma ba su taɓa bani ba? Dole sai na yi wani abu a kai." Washe gari ta je ta samu wannata, ta ce, "Ina so mu fita shawagi da Jauhar, da ni da ita da ƙawayena." Yarima Mu'azzam ya ce, "To, a dawo lafiya." Sai kuwa suka fita. Gimbiya Rashida ta gayyato ƙawayenta, suka tafi bayan gari inda ba kowa. Ashe ita Gimbiya Rashida don iya yi ta gayyato ta. Tana son nuna wa ƙawayenta cewa matar wannata na iya rikida ta zama bishiyar furanni mai ƙamshi. Da isar su bayan gari, ta ce, "Jauhar, kina iya rikida ki zama bishiyar furanni mai ƙamshi ko?" Jauhar ta ce, "Wani irin magana ne wannan? Ni mutum ce kamar kowa, bana wani rikida." Gimbiya Rashida ta ce, "Bana son ƙarya, na ganki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Don haka, kar ki wani nuna kamar ba gaskiya ba ne. Kawai ki min abin da nake so yanzun nan." Jauhar cikin ɓacin rai ta ce, "To." Sai ta musu sharaɗin abin. Wato dole ne su kula wajen tsinkar furannin. Sannan suka ɗebi ruwa a bokitai biyu. Ta kuma ce musu, "Don Allah ku yi a hankali idan kuna tsinkar furannin. Kada ku yage ganyen ko ɗaya." Sannan ɗaya daga cikinsu ta zuba mata ruwa. Ta kuwa rikida kamar yadda ta saba. Rikiɗanta ke da wuya sai aka fara ruwan sama da tsawa. Ganin kada ruwa ya dake su, duk suka yi biris da sharuɗan da Jauhar ta ba su. Sabida haka suka yi ta tsinkar furannin ko ta yaya a cikin sauri, har da ɓallo reshen bishiyan. Suka gama suka yi maza suka zuba mata ruwa, sannan ta rikida ta zama mutum. Allah sarki Jauhar. Sai dai sun ji mata ciwo sosai, sai ɗingishi take. Ta kasa tafiya da kyau. Ganin abin da suka mata, a tsorace ta tafi gidansu a maimakon ta koma gidan sarki. Ita kuma Gimbiya Rashida da ta shigo gida ita kaɗai, mahaifiyarta ta tambaye ta inda Jauhar take tunda tare suka fita. Ta ce mata ta baro ta a can, bata sani ba ko ta taho ko tana can. Mahaifiyarta ta yi fushi, ta ce, "Baki san me ba, idan wanki ya dawo me za mu gaya masa? Ki gaya min yanzun nan inda kika kai 'yar mutane kika baro, ko ranki ya ɓaci." Ta ce, "Mama, za ta dawo da kanta, kada ki damu." Ita kuma Jauhar tana can tana jin ciwo, ta tafi gida a hankali, da ƙyar ta ƙarasa gidansu. Mahaifiyarta na ganinta a cikin wannan hali, hankalinta ya tashi. Ta ce, "Jauhar, me zan gani? Me ya same ki? Wa ya miki haka?" Ta kai ta ciki. Jauhar ta mata bayanin abin da ya faru. Hajiya Saude ta ce, "Ai ko ba za ki koma wannan gidan ba kafin a kashe min ke." Sannan ta shafa mata magani a ciwonta. Ta kai ta ɗaki ta kwantar da ita. Da dare ya yi, Yarima Mu'azzam ya dawo. Ya nemi Jauhar ya rasa. Ai kuwa ya zuba dakaru aka bazama neman ta, inda Gimbiya Rashida ta ce ta baro ta. Aka kwana ana neman ta, ba a ganta ba. Daga baya, Yarima ya yi tunanin zuwa ya sanar da mahaifiyarta halin da ake ciki. Shi ne fa ya ganta a kwance babu lafiya. Hajiya Saude ta kwashi labarin abin da ƙanwarsa Rashida ta yi wa Jauhar. Ransa ya ɓaci yana fushi, ya ce ai kuwa za ta yaba wa aya zaƙinsa. Da ƙyar ya samu ya rarrashi Jauhar ta haƙura ta bi shi, suka koma fada.
Ya ba wa iyayensa labarin abin da ƙanwarsa ta aikata. Ita ma dai Gimbiya Rashida tana hango Jauhar jikinta duk a faffashe, jikinta ya kama rawa, bata taɓa tunanin abin ya kai haka ba. Bata ma san sun ji mata ciwo ba. Sarki yasa aka hukunta ta daidai gwargwado. Sannan ita kanta Rashida ta roƙi gafarar Jauhar domin ita ma ba muguwa ba ce, kawai dai abin ya zo ne da tsautsayi. Ta yi kuma alƙawarin cewa ba za ta kuma aikata makamancin haka ba. Shikenan suka zama manyan-manyan ƙawaye. Tun daga lokacin ba su kuma samun saɓani ba. Dukkaninsu suka yi zamansu lafiya. Ita ma Amal tana can a gidan mijinta tana zamanta lafiya.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.